Babu abin da za mu ce ma wannan gwamna sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Kuma Allah ya sanya ya ci gaba da yin wannan abin da ya yi na maganin tsaron. Saboda ka san in babu tsaro, Malam Izuma, ba abin da zai iya yiwuwa. Ba za ka iya noman ba, ba za ka iya kasuwanci ba, ba za ka iya zumunci ba, ba za ka iya yin tafiyar da gwamnati ba ko ma wace iri ce. Dole sai da tsaro. To saboda haka mun yaba masa da yadda ya nuna ma duniya, ya nuna wa mutanen da suka zaɓe shi cewa shi a shirye yake ya ba da ransa don a samu tsaro. Amma abin da mutane ba su gane ba, idan aka ce maka ana cikin wato larura, ai Najeriya da jihohinmu nan na Katsina ai suna cikin wannan annoba ta rashin tsaro. Ba za ka iya cewa a'a lokacin yaƙi kuma doka wadda take doka wadda muke kira normal conventional za su yi aiki ba. Dole koke-koken da kake ji dole ya faru, saboda idan gwamna ya ce kaza, wani zai je ya iya wuce abin da aka ce, wani kuma zai je ya gaza. Amma makasudin abin sai an duba a gashin abin ya kawo sauƙi ko rashin tsaron ƙaruwa yi. Maganar tsaro dole, Izuma, sai mutane sun sadaukar da kan. Dole sacrifice zai zo. Wannan abin da ake cewa an yanka wani, to ai dole ya faru, dole sai an wuce wannan period ɗin. Sannan sai a samu, sai ƙasa ta daidaita, sai jiha ta daidaita, sai mutane sun yi haƙuri. Kuma ka san babban matsalar mu musamman Hausawa, wato rashin ba mu fatan alheri. Bawan Allah nan da ya zo yake kawo da barbarin nan, akwai waɗanda a zargi suna ganin bai isa ba, su sun gaza, ya za a yaro nan ya ce zai iya yi, ko kuma su sun ƙi yi, ya za a ce zo zai yi. To sai ya zo sai aka ga zai samu nasara. To dole ka samu wasu ɓata gari ko zagon ƙasa wanda ka iya kawo mai cikas a cikin abin nan da yake. Farko dai ka sani a jihohin nan bakwai shi ya zo da tsari, baya gwamnoni sun kawo, amma da yake ba da gaske ba ne ba, sai ya fail. Ka gane ko? To wannan ya zo muna kyauta zaton 90% da gaske yake ya kawo tsaro. Kuma sai muka ga yana samun sa'a. Wannan kuma abin da muka gani yana bullowa, na ji wata kafafan waɗar akwai wanda suka bugo suna tambaya ta, na ce ba ni da labari sai na bincika. An samu wasu an yi kaza a wani local government, an yi kaza. Na ce kan ya san zai gwamna ake rashin tsaron nan. Kuma shi bai isa ya kawo ƙarshen shi ba cikin kwana 7 ko dan me ba za ku ba shi dama ba? Kuma idan an samu kuskure sai a gaya masa wuri kaza mutanenka sun kuskure kaza. Zai gyara, zai kira su. Amma idan aka zo da abu sai ba abin da ake so sai a ce an gaza don mutane su zo su riƙa cewa dama mun san ba za a iya ba. Wace irin ƙasa ce wannan? Wani irin ƙabila ce mu? To mu abin da muke fata Ubangiji Allah ya ba shi dama ya yi wannan abin nashi ya dire. Idan aka samu tsaro, ba duk ya samu tsaro kaɗai ba. Ni na samu, ka samu, 'yan Katsina sun samu. Idan rashin tsaro ya zo sai duka bai ci nasara ba. Tsakaninsa da Allah ya zo zai yi sai bai ci nasara ba. To kai ne baka ci nasara ba. Ko? Saboda ka kai fatan ya samu nasara akan abin da ya ɗora. In ko an ga kuskure, kai ina baka ƙalubale, ka gaya mana, mu za mu gaya mashi. In mun gaya mai bai ji ba, za mu ce mu duniya mun faɗi wannan. Ka gane ko? To fatan da muke Allah dai ya ba da sa'a, amma jama'a su yi haƙuri. Abin da yake faruwa a Najeriya, abin da ke faruwa a jihohinmu nan na arewa nan da ka ga mun kafa ƙungiyar nan, idan ka san wani ba za ka iya zaman lahiya ba. Idan ka san masifar ba za ka iya zaman lahiya ba. To muna buƙatar gwamnoni irin wannan duk raɗaɗin nan.